Kun ji tambayar sa? Ya ce mutum ne aikata aikin zunubi, sabo, sai a nan duniya sai istighfari. Ya ce shin a ranar tashin alkiyama zai ga wannan zunubin ko ba zai gani ba? Sai ce in Allah ya karɓi istighfarinsa, ba wai da ka ce ga wanda ya sabo ce astaghfirullah da an karɓa, ka sani ba, ka sani ba, ya kai ka ai ka sani ba ko an karɓa ko ba. To fatan mu dai istighfarin mu da gafar mu Allah ya saka. To mukaddara in Allah ya karɓa, mutum ba zai gan shi ba, sai ga lada a wurin. Idan an rubuta masa zunubi 100, sai ga wurin da ya zunubi 100, sai ga sun koma lada 100. Allah ta'ala ya ce ula'ika alladhina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Zunubi ne kai, amma ka shi an faɗa mu sai ka tsorata. Dama haka Allah yake so. Wa yu'azzibukum Allahu, ka ji wa'azi ka tsorata, ka ce ka na tuba Allah. To in Allah ya karɓa duk zunubi ne an goge, Allah karimi ne, bai so a bar wurin ba kuma sai ya mai da maka shi lada.
والملك لا
Sai ka ce bari kai ta zunubi da yawa don ai ta samu lada. A'a, ka bari kawai da ka samu. Amma wanda za ka gani shi ne wanda ka yi istighfarin da ka roƙi Allah, amma a nan kama ka san baka daina ba, amma a baki kana cewa ka daina, amma a rai ka san an jima ma za ka yi. To wannan kawai ba karɓa. Wancan aka yi ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Tawbatan nasuha shi ne in an tatso nono daga jikin hantsar akuya zai koma. To malamai suka ce shi ne tawbatan nasuha.